Hausa TV a abin da kuke gabatar. Za mu so mu ji sunanka.
Sunana Ɗasaba Ali. Na fito daga jihar Kano, Geza Local Government. Ni ina nan, ni ne chairman na Allah na 'yan takarda. Ni ne chairman na nan 'yan kujeru. Kuma muna sai da kayayyaki kala-kala kamar yadda mutane suke so. In kana son gado, akwai gado, akwai kujeru, akwai wardrobe, duk muna sayarwa. Kana son sabo akwai, kana son second hand akwai. Saboda haka kuma cikin sauƙaƙƙen farashi.
To ranka ya daɗe, yanayin waɗannan kaya da nake gani, kamar yadda ka faɗa, wardrobe, seat, kujera, komai da ya shafi nau'in katako, ga su nan da kai. Za mu so mu ji daga ina kuke samun waɗannan kaya.
Muna yin sababbi kuma muna samun second hand. Kamar mutumin da zai yi tafiya ba zai iya tafiya da su ba, zai kira mu siya, mu ba shi kuɗin shi, mu kuma mu zo mu saya. Wanda ba shi da kuɗi muna kasan ma akan ƙananan ƙaramin kuɗi, shi ma ya samu. Kuma muna da sababbi. In kana son sababbi, za ka yi aure ko za ka yi biki ko za ka yi wani abu, za mu yi ma sababbi, akwai su.
A matsayin ku na ƙungiya, ta ya kuke magance ɓata gari a wannan kasuwanci?
Insha Allah ma mu ba ma zama da ɓata gari, domin kusan tsintsiya ne mu maɗaurin ka ɗaya. Duk mutumin da ya zo in ɓata gari ne, mun san shi, mun san jihar su, mun san garin su. In Allah ya da ba za mu zauna da ɓata gari ba.
Wane ƙoƙari kuke na ba wa matasa gudunmuwa, musamman mazauna kudu da suke?
Duk matashin da ya zo nan za mu sa shi akan harkar kasuwanci don ya koshi kasuwanci, ya riƙe kansa, ba wai ya zauna ko ƙarƙashin wani. Muna koya masa kasuwanci ya gani dan gobe shi ma ya koyar da wani.
Akwai aski da matasa suke a banza haka da kuma shigar da bata dace ba, wanda zaka ga matasan mu sun saje da Yarabawa, ko akwai wani shiri da kuke wa matasan ku?
Eh to, aikin san rayuwa ba ta iyo, rayuwa ita ba ta yiwuwa ka ce da mutum dole ya zama nagari. Dole ne ka tarar wani mutum ya yi wani abu, amma za ka iya faɗakar da shi ya bar wannan abun, ba mai kyau ba ne. Kuma in Allah da za su ji maganan mu da su daina wannan abu. Kuma insha Allah mu dai a nan wannan ma abu ba zai yi ba, domin muna da, na ga miki, kaman maɗaurin mu ɗaya, ɗaya ne mu, maɗaurin mu ɗaya. Kuma an muka kira ka muka yi maka magana, insha Allah za ka bar wannan abu.
Har wa yau muna kan matasa.
Ɓangaren ka ne, dole ne ka sa hannu, dole ka taimaka mutum.
To yanayin hada-hadar wannan katako ake
Nan a alhamdulillah, katako muna saiwa insha Allah, kuma muna samun abin da muke ci da iyalanmu, mu ma mu ci mu sha, alhamdulillah. Eh baba.
A nan na ga ɗimbin matasa a nan, ciyaman, kana da adadin matasa nawa a nan gurin?
A ba zan iya kayyade ce mu kaza ne ba. Muna da matasa da yawa, kuma kowa yana neman na kansa ne. Saboda haka ba zan iya cewa mutum kaza ne ba, amma muna da yawa.
Su kuka fara da su a wannan kasuwancin naku na nan?
A duk yan uwana ne, ga su nan muna tare gaba ɗaya da su, muna neman abinci.
Ana kaiwa arewa ne ko ana ake?
A muna sayarwa nan jihar Lagos, kuma baki ma suna zuwa su siya su tafi da shi.
Ga yanayin farashin kujerun nan da gadaje da nake kallo, idan kwatanta da
A wannan asir ne na kasuwa, sai dai in mutum ya zo siya za mu iya gaya masa. A akwai sauƙi, in Allah dan ka zo akwai sauƙi. Za a ko duk wanda za a baka daidai da kai. In sabo kake so akwai, in second kake so akwai shi.
To me za ka ce wa kwastomomin ku na nan kudancin Najeriya da ma kuma na arewacin Najeriya?
To in Allah da kowanne za mu yi masa sauƙi akan kayanmu da muke sayarwa, don kowa ya mallaki cewa ya samu wannan abu. Gado ne, katifa ne, kai ma ka mallaka. In Allah da kowa muna ba shi cikin farashi mai sauƙi in Allah yadda.
Mai girma ciyaman, ga wanda ya kalli program ɗin yana so ya mu'amala da kai, shin ta wace hanya zai same ka?
Na?
Ga wanda ya kalli program ɗin yana so ya mu'amala da kai, shin ta wace hanya zai same ka?
Ni ina Alaba Rago Badagry Express. Duk wanda ya zo Alaba Rago Badagry Express ya same ni a nan, nan muke sai da kayan mu.
Ko akwai wasu lambobin waya?
Akwai lambar waya ta mana, 08033706650.